Bari in tsallaka ƙasar Masar. Dama akan tambaye ni cewa, Dakta, kana yawan lissafo ƙasashen Saudiya, Qatar, Dubai da ragowar ƙasashe. Amma mukan fuskanci kana ɗan sassautawa idan ka zo sha'anin ƙasar Masar. Kuma baka ba da garanti akan cewa ƙasar za ta dawwama tare da Yahudawa. Gaskiya ne, to lokacin baku amsa yanzu yayi. Akwai wata tsama ta tarihi wanda take tsakanin Masarawa da kuma Yahudawan yanzu. Wannan tsama, tsama ce wacce tana da mummunan zafi da kuma tasiri mai yawan gaske tsakaninsu. Tarihin wannan tsama shine, ya kamata a sani Masarawa na yau, asalin Bamasari su ne dangin Fir'auna na yanzu. Wannan Fir'auna na Annabi Musa, alaihi salatu wassalam. Bayan Allah ya halakar da Fir'auna, Yahudawa sun kasance tare da annabin Allah Annabi Musa, suka yi ta wahalar da shi har sai da Allah ya tsine musu albarka. Su kuma Masarawa cewa suke yi, Allah ya tsine wa Fir'auna ne shi kaɗai, amma bai tsine wa ƙabilanmu baki ɗaya ba. Kirki da mutunci namu iya nan tare da mu, ku kuma gaba ɗayanku Allah ya kalle ku ya tsine muku albarka. Ya kamata a ƙara ganewa cewa Yahudawa sun sha wahala a lokacin mulkin Fir'auna, sun wulaƙanta, sun tozarta, sun zama duk wani aikin wahala a ƙasar Masar Yahudawa ke yinsa. Suna ta kiran Allah ya kawo musu mai taimako, ya kawo musu agaji, kamar dai yadda musulmi muke ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana Imamu Mahadi ya kawo mana wannan agaji. Haka Yahudawa suke ta ihu, suna ta koke-koke, ‘ya'yansu da jikokinsu suna mutuwa, suna jira har ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kukansu, ya aiko musu annabin Allah, Annabi Musa, a matsayin mai ceto, wanda suke ce da shi Masaya. Masaya tana nufin mai taimako ko mai ceto. Ya zo ya ƙalubalanci annabin Allah, wato Fir'auna ya ƙalubalanci annabin Allah, kamar yadda Allah ya aiko annabin Allah Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, da ya karɓi wannan kira nashi, da shi kenan. Sai ya ƙi karɓa, ɗagawa da mulki ta kama Fir'auna, ƙarshe abin da ya faru ya faru har ya kai ga cewa shi ne Allah, kuma Allah ya halakar da shi. Wannan tsananin gaba da take tsakanin Yahudawa, Yahudawa suna kallon mutanen Masar su ne suka bautar da kakannin kakanninsu kafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya taimake su. Daidai lokacin da Masarawan suke ganin cewa Bayahude shi ne silar dukkanin lalacewa al'amura, rushewar mulkinsu, bayan ya taimake su annabin Allah, shi ma ba su ƙyale shi ba, babu irin sharrin da ba su yi masa ba, har sai da Allah ya kalli kabilar duka ya tsine mata albarka. Wannan tsama ta yi tsanani tsakaninsu, ta kai muddar da ba maganar addinai ma ake ba, ana maganar kabila ne, kabilolin Yahudawa da kuma Masarawa ba a ga maciji. Kusan dukkanin yaƙe-yaƙen da Masar ta yi da Yahudawa a baya, wannan dalili iya daga cikin zai iya ɗauka kaso 40 ko 50 cikin 100 da ya ba su ƙwarin gwiwa tsanar Yahudawa da kuma yaƙarsu. Ko kun san cewa Masar ce ƙasa ƙwaya ɗaya a duniya wacce ta fi kowace ƙasa ƙarancin yawan Yahudawa a cikinta? Duk da Masarawa sun sha wahala, sun fuskanci wulaƙanci daban-daban, kuma ba irin tozarta da ba su kalli ba, amma dai Bayahude ya shigo cikin ƙasarsu ya zauna iya da matuƙar wahala, duk kuwa da lalacewarsu, amma wannan al'amari iya nan a cikin zukatansu. Akwai Bayahude 75,000 zuwa 80,000 a ƙasar Masar a shekarun 1948, adadin ya ƙara raguwa a shekara ta 1958, adadin ya koma 40,000. A shekara ta 1968, adadin Yahudawan da suke zaune a ƙasar Masar ya koma 1,000. A shekara ta 2011, adadin Bayahude da yake zaune a cikin ƙasar Masar sun koma 100. A shekara ta 2014 kuwa, adadin Yahudawan ya koma 40. A shekara ta 2017, Bayahude 18 ne a ƙasar Egypt, guda shida a Cairo, guda 12 a Alexandria. A shekara ta 2018 kuwa, adadin ya ragu, Bayahude 10 ne kawai. A shekara ta 2019 kuwa, Bayahude biyar ne ke rayuwa a cikin Cairo. Akwai wasu ma da suke ganin cewa Bayahude ƙwaya uku ne kacal ke rayuwa a cikin ƙasar Cairo, ma'ana ƙasar Egypt. Wannan rahoto zai ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske. Idan Bayahude zai rayu a ƙasar Masar, to sai dai ya ɓoye sunansa, ya ɓoye kamanninsa, ya ɓoye komai nashi, amma dai ba zai zauna da sunan shi Bayahude ba ne. Masu wannan mummuna wannan aƙida ta ƙin Yahudawa suna da matuƙar yawa a cikin majalisa, sannan suna da yawa a cikin rundunonin sojoji. Alƙaluma na nuna cewa kaso 65 cikin 100, wasu ma suna ganin cewa Kaso 75 cikin 100 na sojojin ƙasar, na manya-manyan sojojin, suna da wannan aƙida ta ƙin jinin Yahudawa, kuma ba sa tare da shugaban ƙasar alaƙar da yake ƙullawa tsakaninsa da Isra'ila. Wannan tasiri ya sa za ku riƙa ganin tufka da warwara a cikin sha'anin ƙasar Masar. Wani lokaci sai ku ganta tare da Rasha, wani lokaci ku ganta tare da China, wani lokaci ku ganta kuma tare da Amurka da Isra'ila. Wannan iya da alaƙa da tasirin waɗancan sojoji da kuma 'yan siyasar da suke mulki a ƙasar. Nazari mai zurfi da na yi a cikin wannan al'amari a daidai wannan gaba, calculation da kyakkyawan lissafi na ya bani damar samar da wani hasashe wanda yake nuna cewa gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi ta kusa tafiya. Saboda motsi da yake motsawa a yanzu da ƙungiyoyi da suke motsi da kus-kus da ake yawan yi, wanda kuma akwai sojoji da yawa a cikin wannan al'amari da kuma 'yan siyasar ƙasar. Ko yaya kuka samu labarin cewa an fara zanga-zanga a ƙasar Masar, to lokacin barar da wannan gwamnati ya fara tahowa. Saboda yawan sojojin da suke tare da wancan tsari, yawan su yayi yawan gaske. Idan ba ku manta ba, za ku ji kowane lokaci Netanyahu yana cewa shi bai yarda da Masar ba. Masar ɗin nan lallai akwai damuwa a cikinta. Kuma kar ku manta, a rahoto na na nazarin siyasa da na yi a baya, na tabbatar muku da cewa ƙasashen suke wannan yanki namu na Gabas ta Tsakiya, babu ƙasar da Iran ba ta da resistance. Da zarar wannan motsi ya motsa, to resistance za su fara motsawa, kuma ba da ɓata lokaci ba za a ga abin kamar da wasa, amma ba wasa ba ne. Idan sun raina shi ko sun ɗauki wani mataki mai zafi a kan shi, to zai bayi zuwa ga barar da wannan gwamnati. Idan ku aka ce yau ba gwamnatin Masar, to mutanen Gaza sun samu cikakkiyar dama da ba su taɓa samun irin ta ba a duniya. Ƙasashen duniya za su samu cikakkiyar damar kai musu agaji. Ko mu da kanan Najeriya za mu tsallaka mu je mu kai wa 'yan uwanmu 'yan Gaza agaji. Kofa ta zo, fatahi ya zo, muna fata ku yi addu'a wannan hasashe namu da nazari Allah ya tabbata mana da shi. Alama take nuna wannan hasashe iya da matuƙar tasiri shine shugaban sojin ƙasar Isra'ila ya bayyana wasu bayanai masu rikitarwa, inda ya ce akwai wasu al'amura da suke faruwa ya kasa gane yaya abubuwan suke. Akwai wani motsi da yake faruwa ya kasa ganewa, kuma iya cike da tsoro, kuma in wannan abu ya tabbata, lallai zai bar kujerarsa gabanin faruwarsu. Na tabbatar da cewa masu bibiyar mu sun san wannan labarin a lokacin da muka bayar da shi. Wannan tsoro na ƙara tsanuwa ƙwarai da gaske. Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashe sun ƙara sanya idonsu a cikin Masar. Shi dai Allah idan ya tashi ƙulla al'amarinsa, to baya yin felin. IDF Chief of Staff ɗin, babban hafsan sojojin na ƙasar Isra'ila, wato Eyal Zamir, ranar 2 ga watan Ogas ya ƙara nuna kaɗuwarsa. Jaridar Jerusalem Post ta wallafa wannan rahoto a wannan rana, inda ya yi barazanar barin ofis. Ita ma jaridar Global Dossier ta wallafa a shafin.